بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. Bayan haka, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita mana rayuwa, ya ba mu ikon gudanar da aikin ibada a cikin jam'i, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu na ibada. Ina son in jawo hankalinmu game da yanayin nan da ake a ciki. Kowa ya san cewa ana cikin yanayi na ƙunci da kuma wahalhalu da matsin rayuwa, wanda kowa abin da yake faɗi a game da wannan matsala. To amma akwai ƙa'ida ta addinin Musulunci akan kowane al'amari, wanda dole ne in kai musulmi ka kalli wannan al'amari akan wannan ƙa'ida. Ƙa'ida ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Allah ya ɗau alƙawari cewa lallai sai ya jarabce mu, zai jarabce mu da wani abu na ɓangaren yunwa. Ba yunwar gaba ɗayanta zai sako mana ba, amma zai sako mana kaɗan daga cikin yunwa da kuma fargaba da kuma wato tawaya na ‘ya'yan abincin da ake shukawa, ‘ya'yan itatuwa da makamantansu, har da hatsi ya shiga ciki. Sa'an nan kuma zai jarabce mu ta fuskar rayukanmu, rashin lafiya da wahalhalu da mutuwa da makamantansu. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, amma masu haƙuri bishara, su ne wanda idan musiba ta same su suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce waɗannan su ne ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Akwai wato salatin Allah na musamman akan ire-iren waɗannan bayinsa, wa rahmatun, da rahmar Allah, wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce waɗannan su ne shiryayyu. To da haka wannan matsalar da muke ciki, wa ya kamata a zarga? Akwai masu zargin shugaban ƙasa, akwai masu zargin gwamna na Central Bank, akwai dai zarge-zarge da yawa marasa iyaka. To idan ka tsaya kana zargin waɗannan mutanen, ina kai ina wannan jarabawar da kai imanin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai ya jarabce ka? Ta iya yiwuwa akwai waɗanda suke sila na wannan jarabawa da muke ciki, amma dama ko akwai su ko babu su, sai mun faɗa cikin wannan jarabawar, tun da alƙawari ne na Allah. Ko waɗannan mutane akwai su ko babu su, wannan jarabawar za ta zo. To tunda mun yi imani da wannan jarabawa ta zo, me ya kamata mu yi? Mu mai da al'amari zuwa ga Allah. Saboda ita jarabawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana abu wani bin cewa, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." A wata ayar Allah ya ce, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un." Duk abin da ya same ku, saboda abin da hannayenku suka aikata ko kuka jawo wa kanku. Bayan ma Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya gafarta muku da yawa daga cikin abin da kuka aikata, ya kama ku da ɗan kaɗan. To da haka mu fara zargin kawunanmu, mu mutane mu zargi kawunanmu. Sa'an nan kuma idan muka zargi kawunanmu, sai mu duba mu ga to me muka aikata, sai mu tuba mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To shi Allah kaɗai ya isa ya yaye mana wannan abin da muke ciki. Amma idan muka kalli abin a haƙiƙaninsa, babu wanda ya isa ya jawo mana wannan matsalar in ba jarabawa daga Allah ba. To wa ya isa a nan ƙasar, ba gida ɗaya ba, ba anguwa ɗaya ba, ba jiha ɗaya ba, dukkan jihohin nan mutane suna da kuɗaɗensu, a je a takura su, a ɗaure su, a ce ba za a baka kuɗinka ba, kana da su, ba za a baka kuɗin naka ba. Kuma A zauna lafiya, a wuni lafiya, a kwana lafiya, sai jarabawa ta Allah. Wane mutum? Idan ka kalli abun da kyau, ka san cewa wannan jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Kowa yana da kuɗinsa, da yawa suna da kuɗi in ban da ni a bankuna. An takura su, kowa sai a ce sai 20,000, 10,000, waɗansu guraren sai dai a shiga banki a ba su 2,000. Cikin banki za a ba su 2,000. Wannan jarabawa ce ta Allah. Mu koma ga Allah, mu roƙi Allah subhanahu wataala. Kuma shawaran da nake ba mu gaba ɗaya, duk abin da ya zo akwai alkhairinsa, akwai sharrinsa. Mu roƙi Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan jarabawa, sa'annan kuma ya tsare mu daga sharrin da ke cikin wannan jarabawa. Allah subhanahu wataala ya yi mana. Wannan ita ce kawai shawaran da nake ba mu, abin da kuma nake jawo hankalinmu zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan matsalar. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya gafarta mana su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Wannan kamar nasiha da kai.
Na'am.
Kace duk abin da ya faru da al'umma Allah ne ya jarrabe su. Na yarda da wannan. A matsayin mu na musulmai da kuma yan adam, duk akwai shugabanci. Shi wannan shugabancin da Allah ya tsora, akwai mukarrabai wanda Allah Ubangiji ya ba su ilhama lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna ba manzo Allah shawara, kuma yana ɗauka. Shugaban da ya zama to ba zai ɗauki shawara ba, ba zai yadda kuma da abin da duk ake gaya mishi ba, ya je jefa al'umma cikin bala'i. Kana tsammanin Allah Ubangiji ba zai hukunta kansa ba?
Na faɗi kalmomi guda biyu.
Kuma kashe-kashen da ake yanzu haka a ƙasan nan, Allah Ubangiji ya sani, kuma mutane sun
Na faɗi kalmomi guda biyu, wataƙila baka fahimce su ba.
Ya kamata kuma a ce an yi addu'a, Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya taɓa zuciyarsu su gane abin da suke yi yana cutar jama'a.
Akwai kalmomi guda biyu da ya kamata a fahimta.
Allah Ubangiji, Allah Ubangiji.
Tambaya ne ko karin bayani?
Ai, saurare ni mana, ina zuciya. Ba shi ke wa'azi ba, ba siyasa nake ba yi, na kira sunan fati ne.
Bismillah.
Duk shugaban da Allah Ubangiji ya sa shi akan al'umma, ko da akan da anguwa ne, ko kai kan nan kan masallacin nan, in abu ya faru, bai kamata ba sai mun zo mun gaya maka. In baka yi hukunci ba, akwai limanci wanda yake gaba da kai, wanda za mu kai karanka. To don haka malam, ya kamata ku fito ku faɗi gaskiya, ku ji tsoron Allah. Kiyaman nan za ta tsaya kamar yau. Ƙasan Toki an yi girgizan ƙasa. Allah Ubangiji ya mana ishara ne don mu ji tsoronsa. Za ka kamata don Allah ran ku haƙuri.
Insha Allah, insha Allah. Akwai abu guda da ya kamata a fahimta. Na gaya maka cewa duk abin da ya faru, Allah ya ce mu muke jawo wa kawunan mu. Shugaban ƙasar nan ba mala'ika Allah ya sauko da shi daga sama ya zo ya ɓata mana al'amari ba. Daga cikin mu, a cikin gida ya fito, a cikin mutane ya taso, da irin ɗabi'un da muke da su da halayenmu, haka nan shi ma ya taso. A sai kenan mu ne ba mu gyara halayenmu ba. Idan ba mu ci gaba da gyarawa ba, gobe ma shugaban ƙasar da za a sa shi ma daga cikin mu zai fito, tunda ba mala'ika ne zai zo ba. Dole mu gyara halayenmu a cikin gidajenmu da anguwanninmu ko ta ina. Sa'an nan kuma na gaya mana cewa wato abu idan ya zo daga Allah subhanahu wata'ala, shi ma shugaba da kansa bai isa ya hana wannan abu ba, sai dai kawai ya rinka ganin abun na faruwa ta hanyoyin da yake so ko ta hanyoyin da bai so. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa iyyakum.